Rahmatullah, ina tafiya na duniya gabaki ɗaya. Shehu Ibrahim ya ce mutane da yawa suna karanta wannan wazifa amma ba sun sirranta ba. To yau mun warware ta, ku biyo mu wannan bidiyon zuwa ƙarshe, ku saurara ku ji.
Ta halitta na ƙirƙiro salatinsa nake yi, sannan na halicce ku nace kuma suka kasa. Kalli annaba, kalli manzanni, mala'iku duk suka kasa. Sai Allah ce na san ba za ku iya, ku ce na yi, ku ce ni Allah ne mas. Sannan suka samu damar yi. Sai Allah ya ce zan ma abu tara, ya ce zan ma salati, zan sa a yi, zan gayyaci ma masu imani mai taimaka. Allah bai da ibada sai ta salati. Salati ibada ne. Kuma duk wani bawan Allah da zai, ko annabi ko mala'ika ko wani shehu ko wani wali ko waye, sai yake cewa Allah yi. Baya iya tuwaye iya sai ƙara annabi daraja, sai shi mai shi Allah. Sai ya ce in ka game mana aiki, ran da zaka dago na ni Allah zan sauko duniya, inda kai mun sallah zan zo in ma sallah. Shi kaɗai Allah ga na cikin durratun nasi na babu mafatin manzo Allah. Ka je ka ɗauka ka duba kaga Allah zai sauko izo duniya Madina ɗakin Annabi Muhammad zai masalla. Su ba suka ce to su sai dai Allah su to ya za a yi sallar ne in Allah ya zo ya sa annabi a gaba, shi Allah sunansa zai kama yi sallah ko sunan annabi zai kama yi sallah? Ya za a yi sallah? Ko shi Allah bai da gaba ko baya, dama ko hagu, sama ko ƙasa ko tsakiya, babu. Kuma ce zai zo yi sallah ta alƙibla, ya alƙibla Allah take? To ga samu al'umma annabi sai mu ji daɗi. Allah ya girma mu, ya ba mu annabin da babu kamarsa. Annaba kowa yana kwaɗinsa. Annabi Musa sai ya ce Allah ka ƙwace annabta, ka ƙwace zancen da kake da ni, ka ƙwace littafin, Allah ka banna zauna gaban wannan annabin. Sai Allah ce a ba shi shi da al'ummarsa, kai ma ka tafi kai da al'umma. To yau mu kai so kake ma ka gano illa a gidan annabi. Haka ai ba karin bala'i ba. Ko makocinka ne kake so ga matsalarsa, ai baka kyauta. Ina ruwanka da shi? Ba ruwanka da shi. Allah ya rufa ma asiri, to ka ƙyale shi. Ba ka ba ne? To ya kuma annabin rahama? Allah ya ɗauki gwalagwalan abubuwa ya bashi. Allah ya ɗauki sunayensa 70 ya biya annabi. Ya ce ana al'awwala anta al'awwala, ya ce ni ne na farko, ni ne ban da farko, kai kuma kai ne na farkon. Shi Allah ya ce ni ban da farko, kai ne na farkon. Ya ce ana al'akiru anta al'akiru, ni ban da ƙarshe, kai zaka zuwa ƙarshe, da kai sai tashin alƙiyama na rufe. Ba gashi ba, kaji wani annabin ya fito a duniya? Wallahi yanzu alƙiyama muke jira. Shi sa kowa ya ƙoƙari ya fusgi abin da ya fusga. Ba haka wani kai ƙoƙarin da za ka yi. Kuma dole kowa, Allah ce kowa zai zo ran alƙiyama a bawana. Allah ya ce kuma an zo alƙiyama me zan ci da ita? Allah ce kowa ne zan bashi a ranar, ba wani mai ban wani abu. Kawai abin da na ce ku zo min da shi wannan Annabi Muhammad zo wa waqiruhu, haka Qur'ani ya ce. Yace kai wa waqiruhu, ku ƙarfafa annabin nan, wa azimu, ku girmama min shi. Qur'ani haka ya gaya mana. Sai ga ya za kai ka girmama annabi? Kai umarni ne daga Allah. In ka tashi ganin girman annabin ya za ka yi masa? Kalli ma da kake babanka. To ba haka ba ne? Kuma abin ko ne harare shi za ku shirya? Kuma kana da ƙarfi. Ba hararen ma mahaifi ka ƙyale shi, kana dan halak? Ai dole za ka to me baba wannan mutumin haka yake harara su mana musamman a ce matashi ne irin ka. To sai kuma ga ne babanka. Kaga dole ka tsaya ka yi nazari. Kuma Allah ne yake baka umarnin to kai kaza. Shi yasa ba a samu mai kyautar aljanna ba a duniya kaf sai manzo Allah. Shi kadai ne zai kalle ka ya ce wallahi a wannan littafin Sakafatul Rasulullahi annabi yana raba aljanna kamar kosai da yara. Ka san dai kosai da yara. Malam baka ban ba ice ungu haka annabi ya haka yake sabai sabai ba haka ake musu. To da Allah wanda yake da wannan mazaya, wannan daraja a fadar la ilaha illallah, kuma Allah ya jingina sunansa da
Wato kamar yadda kuka ji daga shehi bakin shi radiyallahu ta'ala anhu, wato girman salati ta wuce da inda kuke zato, ta yadda Allah ya ce shi salati yake ma manzon Allah. So salati ba layin zikirin shi ma daban ne yake a layin zikirin, saboda malamai da yawa su magana, shi hannu da yawa, shi musamman ya magana salati za a haɗa nafsinka da nafsin da nasutu Ubangiji, kalbinka da malakutun Ubangiji, hankalinka da Jabarutun Ubangiji, ruhinka da lahutun na Ubangiji, sai sirrinka, wato shine asirinka, da kuma hahutu na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kamar kuma yadda shi Ibrahim yake faɗa, ya ce duka malamai shi ya jawo su, shehannai ya kai su fadar manzon Allah, amma Gibrima a nan ya same shi, wato da abin da kuma Gibrima ya samu ya fidda kawai a sauran saman su shine salati. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ba ƙaramin abu ba ne. Salati tana da tafiya sosai, kamar kuma yadda Shehu Tijjani ya yi magana a cikin Jawahirul Ma'ani da malamai suka tashi suka yi ca, ya ce ga waɗanda ba su kai ba su karanta sunan Allah ko kuma Kur'ani a asalin martabansu na cewa sun san abin da suke faɗa daga ko kuma suna saurara ne daga halaran zatin Ubangiji, to su karanta wannan ya fi musu akan salati. Da kuma wanda suka san fasarar da tafsirinsa su ma ya fi samun daraja akan haka. Amma mu ya ku bayi wanda ba mu san wa'annan ba, to salati ya kamata mu ƙi shi. Kamar yadda kuma akwai wasu wurare da in ka karanta Kur'ani la'antan ka zai su ƙarya, su zina da sauransu da makamantansu, wa iyaz billah. So salati ba ƙaramin tafiya ba ne take da shi a halara sosai, musamman salatul fatihi lima ughliqa. Sai kuma wannan, sai jawharatul kamal ita ne kan gaba kuma. Zan ba ku fa'idan salati biyu akwai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. In wa musu ya manzo Allah musu ya shi musu ya shi rahmatullahi ta'ala anhum ajma'in. A yau za mu ba ku salatul fati, wato karatun salatul fati wanda take daidai da normal salatul fati kafa 70,000. Ba normal salatul fati wanda kuka sani Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi wal haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi. To kafin nan dai ku saurari bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe, ku ji falala da kuma abin da zan ɗora muku a kai kafin mu ba ku wannan salati saboda kusan girmanta.
Wato sati mai zuwa ko bidiyon mu na gaba za mu shiga cikin wani ɓangare ne da ke da rikitarwa mu warware sa. Eh, ba za ku so ku rasa wannan ba. Don haka ku danna subscribe da ƙararrawan da ke gefe saboda Allah ya sake ƙara ya ƙara haɗa mu a bidiyo na gaba. Idan da tambaya ko bayani ku saka mana a comment section.